Alhamdulillah, na farko dai suna na Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara. Kusan ina gode ma Allah subhanahu wataala bisa ga wannan rana da ya gwada muna, wadda cikin ayyukan da muka yi na alheri ya kawo mana cikin garin Gusau a jihar Zamfara. Akwai wata boyar Allah wadda ta yi jihadi, ta ɗaukan rayuwarta, ba da tata gudunmawa tsakaninta da Allah kyauta. Wannan yarinya ce wadda suka samu matsala da gefen kakarta, wadda yake mahaifinta ya rasu, na matsalar wurin zama, inda taka magana cewa an kasa riƙa ta, kuma tana fuskantar ƙalubale kala-kala, inda gefen mahaifiyarta wato kuma ta ce ba ta da halin riƙa ta saboda ta yi aure haya mijinta ka yi kuma ɗaki guda ne. Gefen kakarta mahaifiyar mahaifinta su kuma sun ce ba za su anshe ta ba, kasancewa ba nan ta fara zama ba, ta fara zama hannun kakarta ta wajen uba. Yarinya tana cikin tsaka mai wuya, wadda ta faɗa ma duniya cewa ta sha kwana har cikin rijiya. Yau cikin iyawan Allah, bayan mun ɗora bidiyon ta, mutanen duniya sun yi comment kala-kala. Daga cikin garin Gusau akwai wata ɓoye Allah wadda ake ce ma Hajiya Tumbagaji, ƙaunar General Aliyu Gusau, wadda yake ta kira mu cewa ina yarinya take, tana buƙatar ta riƙe yaron nan jihadi fi sabilillah. Wanda yake na faɗi wancan lokaci abubuwa sun muna yawa, da muna da halin riƙe ta, saboda muna da abubuwa daban-daban, da mu za mu riƙe ta. Amma yau ga wata ɓoye Allah wadda Allah ya ba dukiya ta Allah, za ta yi jihadi fi sabilillahi, za ta kuma ce saboda Allah. Ta kira mu tana son mu hannunta mata wannan yarinya, sai muka ce mun maida ta wurin mahaifiyarta ta wajen kakarta ta wajen mahaifi. To cikin iya Allah jiya sai ga yarinyar ta dawo, ta ce ita dai zaman ba zai yiwu ba, tana cikin ukuba da tashin hankali da damuwa kala kala. Sai mun ka zo mun ka samu ita wannan ɓoye Allah, mun ka ce alƙawalin da kin ka ɗauka yana nan ko bai nan? Ta ce yana nan, ba za ta fasa ba. Yau shine mun ka zo wannan rana, mun kira kaka ta wajen mahaifi, ga ta nan muna tare da ita, da kaka ta wajen mahaifiya, ga ta nan muna tare da ita, gidan wannan ɓoye Allah Hajiya Tumba, ƙaunar Janar Aliyu Gusau a cikin GRA. Za mu hannunta mata wannan yarinya a daidai wannan rana da yadda Allah, bisa ga amincin kaka ta wajen mahaifiya da amincin mahaifiyar da amincin kaka ta wajen mahaifi. Yau ga mu a gidan Hajiya Tumba a falonta, za mu hannunta mata wannan yarinya insha Allah.
Kamar yadda na ga shi ciyaman Human Right ya an ɗora wannan yarinya ga YouTube. Na kira shi ga waya, na ce ya matsalar wata yarinya da na ga sun sa. Ya ce sun kai ƙarshen wannan matsala, ta koma hannun iyayenta. Na ce da bata koma ba da ina so. Ya ce ta koma. Ana nan yau kwana 3 da na wuce, sai ga ciyaman ya sake tuntuɓa ta da cewa alherin da na yi niyya yana nan. Na ce yana nan. Ya ce to za su zo da yarinyar nan tare da kakarta da babarta, za a kawo su su gane ni. To an kawo man ɗiya, ga ni tare da ita, kuma na ansa bisa tsakani da Allah gwargwado zan kwaɓa kuma zan tarbiyyantar da ita. Insha Allahu ba matsala. Ko da sun ka zo ma sai zan ɗiya ma ta gida ma ce, uwarta ma tare mun ka tashi da ita, kakarta makwabta muke kwararon hillani. To alhamdulillahi, na karɓa bisa tsakani da Allah, bisa ga amana Allah, kuma na gode. Amma ban san mu akwai wata alaƙa ba wallahi sai da an ka zo. Ko da nace ina son ɗiya, wallahi ban san masu ita ba. Yanzu da sun ka shigo ne ni gani cewa na san uwar yarinyar ma, tare mun ka tashi.
Alhamdulillah. Ni ce kakarta ta wajen uwa. Ina godiya ga Hajiya Tumbagaji da ta ɗauki wanga ɗawainiya ta riƙa wagga yarinya. Na ji daɗi, na yi murna, na yi farin ciki. Kuma ina godiya ga 'yan Human Rights da na ɗauki wagga ɗawainiya sun ka kawo wagga yarinya wanga wuri, da kuma 'yan gidan rediyon da na ɗauki wanga ƙoƙarin gudunmawa. To na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Allah shi bar wurin biya, mun gode ƙwarai. Ni ce kakarta wadda ta haifi uwarta. Kuma ko da ma farko ban san inda za a kawo ta ba, sai na ga an kawo ta wurin Hajiya Tumbagaji. Hajiya Tumbagaji na san ta shiyan mu guda, maƙwabta muke wuri guda, komi tare muka yi da uwayenta da kowa nata, ba wanda ban sani ba, zaka tushe su na sani, ta san nama na san nata. Alhamdulillah, kuma na gode. Na yi farin ciki, na ji daɗi.
Salamu alaikum. Ni ce kakar Sarawiya.
Ta wajen uba, ni na haihi ubanta, kuma tana ga hannunmu shekara 15 tana ga hannunmu. Duk ba mu tashi kasawa da ita ba sai yanzu nan. Kuma ni tun da an ka ce min ai Hajiya Tumbagaji in ƙauna Ali Gusau ta ce tana son yarinya, ni ce ita awwa. An ka ce Hajiya Tumbagaji, ni ce babu matsala. Hajiya Tumbagaji wuri guda muke, kuma tare mun ka tashi, kuma ɗiyarta ce ta wajen ubanta. Saboda haka na yi godiya ƙwarai, kuma ban yi baƙin ciki ba wallahi. Allah ya zannan lahiya, Allah ya taya ki riƙo. Allah Ubangiji ya saka miki da mahaificin alkhairi, kuma Allah shi kai lada ga uwaye. Allah ya ji kansu da rahama da hasken Annabi da Ƙur'ani. Kuma ku 'yan gidan rediyo, Allah Ubangiji shi ƙara sutura. Allah kuma shi tsare ku da ayyukanku, Allah shi muku albarka. Allah ya sanya alkhairi. Assalamu alaikum.
Sunana Sawiya Sanusi, ina godiya da 'yan maraya da sun ka kawo ni wanga, kuma ina na masa alƙawarin insha Allahu matsala ba ta ƙara samuwa gare ni in dai dangane da yin mata tarbiyya ne, duk abin da ta ce zan yi, duk abin da ta ce in bari. Kuma su kakannina ina godiya gare su da sun ka amince.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.